Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Muna da yara huɗu da ke wurin, sun ce ya kafin sun ji an bubbuga ne, wayansu suka shigo da mota da kayan sojoji, suna cewa su fito waje su yi assembly. To duk inda suka koro yaran sai su watse. To akwai wani birkin yaro da yake cewa yana kusa wanda aka halba yaron a kai, kusa da shi yake, sai aka halbe shi, ya ga ya faɗi ya mutu.
Lokacin da su ɗaliban suka ƙi tsayawa a yi assembly ɗin da su 'yan fashin suka ce a yi?
Eh, to nan ne aka halbi wannan yaron, don suna kiran shi ya dawo, shi yana wucewa. To shi ne suka halbe shi. Shi yaron ya ce a gaban shi aka halbi wannan yaron. To su sai suka watse, suka yi daji. To sai aka ce an tattara wa'yansu malamai da iyalinsu da yaran an wuce da su, amma wa'yansu sun yi ta retreating da yake sun san ɗan dajin kusa-kusa. Kowa ya je ɗan taking cover, aka zo sai a wuce. To amma daga baya yau da safe an ce security sun je, mu dai yaran mu guda huɗu sun dawo gida, kuma yanda suke mana bayani suka ce mutanen nan da kayan sojoji ne, kuma da suka koro su daga waje sun ce su yi layi ne su yi assembly. To daga nan suka fashe.
Daga nan su ɗaliban suka watse ko dai su 'yan fashin suka kwashe su suka tafi da su?
A'a, yaran suka watse, ai yaran sun watse musu ne. To wanda suka iya kamawa cikin malaman da matan malaman da kin ga yaran da suka iya tattarawa shi ne suka wuce da su. Amma yaran sun fashe.
Ko sun iya gaya muku ko kila kimanin ɗalibai nawa da malamai nawa aka kwasa da iyalansu?
To duk dai yaran huɗu da ya masu interview suka ce gaskiya su ce ga yawan wanda aka kwasa, don hostel hostel ne, ba su san adadin wanda aka kwasa ba. Kuma gidan malaman baya tare da su, a wani wuri ne yake can. So ban za su iya faɗi cewa ga wanda aka kwasa malamai da matansu ba.
Kai akwai yaron ka na cikin ka a cikinsu?
Eh, akwai yaron ƙanina a ciki.
To yanzu wani hali ake ciki a nan garin Kagara dangane da wannan al'amari?
To yanzu dai da safe dan ga manya sun je, yanzu muke ganin ma motar sojoji guda uku, bakwai da sojojin sun fito science college da 'yan banga da wayansu abubuwa. Wanda ko ya kamata a ce an bi su ne cikin daji tun kafin su yi nisa a tare su, saboda a samu a kewaye wurin a yi rescue ɗin yaran nan.
So wato kenan ba a samu jami'an tsaro suka bi su ba lokacin da suke wannan aikin?
A'a, ba a samu ba. Kuma har yanzu nake ga motar sojojin na a nan gaban police.